Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha ta mai suna Kasuwar YouTube. Kamar yadda muka sanar da ku cewar a ranar Asabar in Allah yadda zamu fara wannan tsari na mai suna KYT Channel Room. Amma kafin mu fara tsarin, shi yasa muka yi wannan bidiyo domin mu sanar da ku wasu muhimman abubuwa da muka zo muku da su a cikin wannan tsari. Wasu daga ciki na san kun san su, amma kuma wasu na san ba ku san su ba, kuma ba ku san za mu shigo muku da su ba. Idan ba ku manta ba, jiya ko kuma in ce shekaran jiya, mun ɗora wani bidiyo mai matukar muhimmanci mai suna, wanda a cikin wannan bidiyo muka yi bayani akan wani abu mai suna YouTube collaboration. To wannan abu yana da matukar muhimmanci, zai matukar taimaka mana a wajen gudanar da harkokinmu na YouTube, domin zai matukar taimaka wajen samar da subscribe, views da kuma watching hours cikin sauki. Saboda haka muka ga ya kamata mu ƙara muku bayani, ko kuma in ce mu sanar da ku cewar za mu saka wannan abu a cikin wannan tsari na mai suna KYT Channel Room, wanda mu za mu saka shi a ciki ne, ba wai za mu karɓi kuɗin mutane ba ne kamar yadda aka karɓa a cikin wannan tsari mai suna KYT Channel Room. Wannan abu free ne, domin abin da ya sa ma muke so mu saka shi a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, abin yana da matukar muhimmancin da ya kamata a ce an saka shi. Sannan kuma kamar yadda muka muku bayani a cikin wancan bidiyon, mun yi muku bayani akan cewar ana buƙatar mutane, ana buƙatar haɗin kai na mutane ne wajen gudanar da wannan abu mai suna YouTube collaboration. To kuma mun san cewar idan mutum ya ce zai nemi mutanen da za su haɗa kai wajen gudanar da wannan abu, zai sha wahala sosai. To kuma kasancewar a cikin wannan tsari na mai suna KYT Channel Room mutane sun samu haɗin kai, an samu haɗaka ta mutane da yawa, muka ga ya kamata mu shigo da shi domin mu samu wasu mutane, kuma in ce domin mu haɗa wasu daga cikin ku, ya zama na cewa misali kamar yadda muka faɗa muku cewa za mu dinga kawo channel 10 a duk lokacin da za mu shigar da wasu channel cikin wannan tsari na KYT Channel Room. Za mu shigo da channel ne guda 10 a yi aiki a kansu. Misali, idan yau mun shigo da channel guda 10, gobe ma za mu shigo da channel guda 10. To kaga kenan an samu channel 20. To idan ya zama na cewa an samu wannan channel ɗin guda 20 an yi musu aiki, to za mu ware su, mu buɗe musu wani group, sannan mu saka su a cikin wannan group ɗin, sannan mu haɗa su wannan abu mai suna YouTube collaboration, wanda kawai za su yi amfani da wannan damar su taimaka wa junansu wajen samar da subscribe. Kamar yadda muka faɗa muku, wannan abu mai suna YouTube collaboration shine za ku yi haɗaka da junanku. Misali, za ku kawo, kowa zai kawo channel ɗinsa, za a fara da channel ɗin farko, kowa zai ɗauki channel ɗin nan ta farko ya je shi ya tallata ta a channel ɗinsa, wanda hakan zai matuƙar taimaka muku wajen samun subscribe. Misali, na tallata channel ɗinka, ka samu subscribe a channel ɗita, wancan ma ya tallata ta, ka samu subscribe a channel ɗinsa. Idan kowa ya tallata, zai zama da cewa ko da subscribe goma goma aka samu a kowace channel, to gaba ɗayan ku 20 ɗin nan ya kai lissafi goma goma sau 20, kaga mutum zai samu subscribe wajen 200 ko sama da haka ma idan an samu ya fi haka. To kaga hakan yana da matukar muhimmanci, zai matukar taimakawa. Kuma idan ya zama na cewa yau mun tallata channel ɗaya, gobe ma wata za a ɗauka ita ma a tallata ta, wadda da haka kowa zai kai matakin da yake bukata insha Allah. To kun ga wannan abu yana da matukar muhimmanci, shi yasa muka ga ya kamata mu shigo da shi cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Madadin ka je ka kai ta shan wahala wajen bibiyar mutane, wani ma ka masa magana ko kuma in ce ka masa comment a channel ɗinsa, amma kuma finally ba ma zai ga wannan posting ɗin naka, ko kuma in ce ba zai ga wannan comment ɗin naka ba, balle har ya fahimci cewar kana so ka yi masa magana domin ku gudanar da wani abu, ko kuma in ce domin ku kafta wata harƙalla tsakaninka da shi. Kaga bai ma ga comment ɗin naka ba, balle ta kai ga ya fahimci abin da kake nufi, ko kuma idan ya gani ma wani ba zai ɗauki abin naka da muhimmanci ba. Amma a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room, kasancewar akwai mutane da yawa kuma kowa ya bada hankalinsa akan wannan abin, to duk waɗanda suka fita ya zama na cewa an gama da channel ɗinsu, to za mu ware musu wani group su je su yi wannan abu mai suna YouTube collaboration. To yana da matukar muhimmanci sosai, shi yasa muka kawo shi a cikin wannan tsari. Sai abu na gaba da zamu yi bayani a kansa, wanda ba komai bane face tunatarwa dangane da dokokinmu. Daga cikin waɗannan dokoki, kamar yadda muka faɗa muku, akwai doka wacce ta shafi buɗe Gmail, ma'ana zaka buɗe sabon Gmail wanda da shi zaka yi, kasancewar akwai wasu daga cikin ku wanda suna yin wani abun da ake kira sub for sub. To kada ka zo ka zaka yi mutum subscribe, kaga kuma ka riga da kayi masa, kaga an samu matsala. To shi yasa muke so kowa ya buɗe sabon Gmail wanda zai yi amfani da shi a cikin wannan tsari namu mai suna KYT Channel Room. Sai abu na gaba da zamu yi bayani a kansa, wanda shine duk lokacin da mutum ya je subscribe a wannan channel din, ya kalli bidiyoyin cikin wannan channel din da muka kawo, dole zai screenshot ya kawo ya mana comment da shi a cikin Telegram ɗinmu, wanda wannan shi ma ɗaya ne daga cikin dokokin wannan tsari na KYT Channel Room. Sai abu na gaba kuma da zamu yi muku bayani, wanda shine update. Abin da nake nufi da update shine ɗora channel ɗin, ma'ana za mu kawo channel guda 10 mu ɗora. To idan muka kawo wannan channel ɗin muka ɗora, zai zama na cewa ba za mu sake zuba wasu channel ɗin ba sai bayan kwana 2, wanda wannan kwana 2n da za mu bayar, duk wanda yake cikin wannan tsari, insha Allah a cikin wannan kwana 2n insha Allah zai duk abin da ake bukata na viewing ɗin waɗannan bidiyoyin da suke cikin wannan channel ɗin, da kuma yi musu subscribe da yin screenshot da komai. Na san wannan kwana 2n zai wadace mu gaba ɗaya. Sai kuma abu na gaba da za mu yi bayani a kansa shine ɗaya daga cikin dokokin waɗannan tsari.
Shine idan muka yi review muka gano cewar baka subscribe kuma baka zuwa kai viewing na waɗannan bidiyoyin channel din, muka gano ka, to za mu yi removing ɗinka. Sannan kuma bayan mun cire ka daga cikin tsarin, za mu dawo da link ɗin channel ɗinka, mu je mu ce a je a cire wannan subscribe ɗin da aka yi maka saboda baka bin dokokin wannan tsarin. Sai kuma abin da za mu yi magana a kansa na gaba, wanda ba komai bane face idan da hali, idan da dama, zaka iya amfani da waya biyu ko sama da haka, kamar da yadda muka muku bayani a waɗancan dokokin. Ma'ana, za ka samu wayar wani abokinka ka ara, ko wani abokinka ko ɗan uwanka, za ka ari wayarsa ka yi amfani da ita a cikin wannan tsari na mai suna KYT Channel Room idan ka ga da dama, amma shi ba dole. Kawai dai muna so mu yi hakan ne saboda a samu yawan subscribe din, ya zama na cewa idan akwai mutane 100 a cikin tsarin, ya zama na cewa an samu subscribe 200 ko sama da haka. Saboda haka ne muka ga ya kamata a sako wannan tsari na neman waya biyu ko sama da haka idan kana da damar samuwa. Idan kuma baka da dama, ba dole bane. Saboda haka ba wai dole sai ka je ka matsa kanka ko ka takura wa kanka ba. Sannan kuma duk lokacin da zaka shigo da screenshot, ma'ana zaka zo ka yi comment na screenshot ɗinka da kai aikin ka, abin da muke bukata shine idan kai comment ɗin, ya zama da cewa ka rubuta sunan channel ɗinka, sannan ka saka link ɗin channel ɗinka, wanda hakan zai matuƙar taimaka mana wajen gano wane ne yayi wannan screenshot ɗin kuma waye ne yayi wannan subscribe ɗin. Idan ka saka link ɗin wannan channel ɗin, to mun san mai channel kaza ne shine ya je wannan aikin. Kaga za mu tabbatar da cewar kana aikin yadda ya kamata. Sai abu na gaba da zamu yi bayani a kansa, wanda shine idan baka shiga cikin group din da zamu fara wannan tsarin ba, ma'ana channel din mu ta Telegram da zamu fara wannan tsari, idan ka kasance baka ciki, to ga link nan a description, ka je ka kai clicking, zai kai ka cikin wannan group din. Ya zama na cewa ka zama member, saboda kada a zo a fara kuma baka nan ko kuma baka sani ba, ka zo daga baya kana cewa me yasa ba a saka ba, bayan kuma kai ne baka je ka yi join ba. Saboda haka a takaice waɗannan su ne abubuwan da zamu gudanar muku, ko kuma in ce zamu gabatar muku a cikin wannan video. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan video, to ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba, to ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taba ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka shigo da sabon aiki. Mun gode, sai mun haɗa a bidiyo na gaba.